Ce kar ku ba kanku wahala. Aljannar ba kamar a duniya ba ne, sai ka samu gidan sannan ka koma gwagwarmayar matar da za ka sa a cikin gidan. Wani lokaci ga gidan ya samu, amma an rasa hanyar da za a samu abokiyar zaman da za a sa a ciki, saboda shi an koma wata sabuwar gwagwarmaya na neman sadaki da abin da za a yi lefe da abin da ya kama da haka. To shi gidan aljanna gida ne wanda yake ekipe. In an ce ekipe, ba da gadaje da kujeri kadai ba, la, har mutanen gidan, kamun ka shiga gidan aljannar, mutanen da ya kamata ka tarda a ko'ina an yi ekipen kowane ɗaki da wanda ta kamata. Yasa shi Allah ce wa lahum fiha azwajun mutahharatun. Kuma a cikin aljannan nan suna da matattaki, wanda waɗannan matan mutahharatun, tsarkakakki ne. Allah ta'ala ya siffanta waɗannan matan a wurare da yawa. Yace hurun maqsuratun fil khiyam, ya ce lam yakun mithluhunna insun qablahum wala jan. Da farko dai takaitattu ne a cikin khaimomin aljanna, inda Allah ya ajiye maka ita a nan za ka tarda ta, kuma in ka tafi nan za ka barta, ba za ta je ko ina ba. Na biyu, lam yakun mithluhunna insun, ba irin ta duniya ba ce wanda shi da ta gabas, ta ga yamma, ta ga kudu, ta ga arewa, kai kuma ka sake ta a hanya. A'a, ita wannan ta aljannan, Allah ya ce ɗan adam ko aljanna gabanin ka kai da za ka zama mijinta a aljannan nan, wani bai taɓa shafar ta ko ganin ta wani bai taɓa. Kuma ga shi nan Allah ya ce mutahharatu, irin da ce wani malami ya ce da za a turo ɗayan su a duniya, irin kawo ni kana gwagwarmayar nan, malakul maut ya zo ya karɓi ransa, to kana cikin irin wannan halin sai ta zo sai ta dafa bayan kafaɗarka, tana ɗaga kai sai ku yi da huɗu, sai ta ce, "Malam Yusuf, a nan kake?" Ya ce kawai sai ka faɗi ka mutu saboda daga nan kawai sai ka faɗi ka mutu. Akwai wani bawan Allah da ake ce ma Sa'id ibn al-Harith. Sa'id ibn al-Harith wani bawa ne Allah ne da suka fita zuwa wajen yaƙi tare da ɗan uwansa, ana ce masa Malik ibn Hisham. Da suka je a wajen yaƙi, shi Sa'id ibn Harith mutum ne wanda yake da ƙoƙari wajen yawan azumin nafila da kuma yawan qiyamul layl. Yanzu lokacin da suka je a wajen yaƙi, dare yayi, ya zo yana so da yi alwala ya ci gaba da sallah kamar yadda ya saba. A ran nan shi Malik ya ɗauki alkawari ya ce, kai, irin yadda nake ganin Sa'id yana ba kansa wahala, ga shi ya iri da azumi, kuma da dare ya tashi ya kwana dare kiyamun laili, ya ce yau na rantse da Allah shi na sa shi ya hutu. Ya ce shi zai same sa a wajen alwala, yana son ya yi alwala, ya ce masa, ya Sa'id, irkhas li nafsik, ka sauƙaƙa wa kanka. Ya ce saboda zuciyarka tana bin ka haƙƙi, ƙwaƙwalwarka na bin ka haƙƙi, idanunka suna bin ka haƙƙi. Ya ce lokacin da nake gaya wa Sa'id ibn al-Harith wannan maganar, da ya ɗauko kai muka yi da huɗu da shi, ya ce shi ga idanunsa sun ciko da ƙwalla. Ya ce mini, aka yi mali wannan aikin da kake so ka hana, kaga duniyar nan in ma ka ce in huta in ji daɗi in more a cikin ta, ni a ganina wannan duniyar da muke a ciki, inna ha ayyamun tu'ad, kwanaki ne kirgaggi, wa umrun tanqadi. Yace wa ana rajulun artaqibu al-maut, ne mutum ne wanda yau ko gobe ina jiran mutuwa ta zo ta lahira da ni. Yace shi nace mishi na ji duka wannan, amma rantsuwa ne cewar zan sa ka ka huta, idan don ka kuɓutar da ni daga kafaran wannan rantsuwan, ka shiga wannan khaiman ka kwanta kaɗan, sai ka taso ka ci gaba da sallar ka yadda ka saba. Shikenan Malik ya ce shi Sa'id ibn al-Harith ya shiga wannan khaiman nasa, shi ya kwanta. Ya kwanta, ni na zo bakin ƙofa ina tsaye, ya ce she na ji ana magana a cikin khaimar, ni kuma a sani na ba kowa cikin wannan khaimar banda Sa'id ibn al-Harith, shi kuma yayi barci, to wa yake magana? Yace shi na dawo, ina dawowa sai na ga Sa'id a cikin bacci ya daga hannunsa na dama kamar zai kama wani abu.
Sai ya mayar da hannu, sai yana cewa: "La uhibbu an arji, la uhibbu an arji, la uhibbu an arji. Ni ban na son komawa, ni ba na son komawa, ni ba na son komawa." Yake shi nace gaji sai an gaji, an yi bacci har ma da mafarki. To sai ji nauyi na akan shi, sai ya firgita, sai tashi. Bayan ya farka ne sai ya tambaye shi, ce ya kai ɗan uwana, ba ni labari ba, me ya faru cikin wannan mafarkin naka? Yace shi Sa'id ibn al-Harith ya ce mini barni la ya'lamu hali illa Allah, ba wanda ya san hali na shi Allah. Wa'insu malamai suka ce Sa'id ya kiya ba Malik labarin abin da ya gani a cikin mafarki ne saboda ɗabi'un salaf magabata wajen koye ayyukansu na alkhairi don gudun duniya. Da ya ga Malik ya nuna damuwa, shi ya ce to zan sanar da kai abin da ya faru, amma shi ka ɗauka min alƙawari. Shi ne cewar matuƙar ina raye, wannan sirri da zan gaya maka, kai kuma ba za ka gaya ma kowa shi ba. Amma sirrin zai kariya tsakanina da kai ranar da Allah ya karɓi raina in na riga ka mutuwa. Sai suka yi wannan alƙawari, Malik ya amince. Sai ce masa to kaga a cikin wannan mafarkin da na yi na ɗan ƙaramin lokacin nan cikin wannan barci, Ubangiji ta'ala ya nuna mun alƙiyama da tashi. Muna tsaye a filin alƙiyama a tsirara, ba takalmi, ba riga, ba wando, ba takalmi, wahala ta kai wahala, azaba ta kai azaba. Bi kullum imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Yace shiga wani su mutane guda biyu sun zo suka yi masa sallama, suka ce amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai Sa'id ibn Harith, mu ɗan aiken Ubangiji ka ne ya aiko mu zuwa gare ka don mu sanar da kai cewa aikin da kake yi a duniya ya ce ya karɓa. Ya ce mu tafi tare da kai don ya nuna maka abin da ya maka tanadi. Ya ce shi suka shiga gabana, ni kuma na bi su. Ba su tsaya da ni ba shi da suka muka zo bakin waɗansu benaye guda biyu. Ya ce kowane bene daga ciki in ka ɗaga kai daga ƙasa ka kalli sama ba ka ganin ƙarshensa. Ya ce sannan a jikin wannan benayen abinda aka yi kwalliya da ado da su, su ne lu'lu'u da marjan. Abinda a nan duniya in kana da ɗan bus wuce daidai kan akai ba, daidai kan barci. To in ka wuce a unguwarmu a cikin motar ka sai ka ga dama kai gaisuwa, kuma ba ka ganin laifin ka. Uzuri ake maka ce a alaki harkoki sun masa yawa, bai lura ba ne. To da wannan aka ma gidajen hawa, da shi aka musu ado, ya ce muka shiga ciki. Daga cikin gidajen ya ce ma la ainun ra'at, wala udhun sami'at, wala khatara ala qalbi basharin qat. Cikin gidan akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunnuwa ba su taɓa ji ba, kai zuciya ta ɗan adam ma ba ta taɓa tunani irin shi ba. Ya ce kawai shi na tuna faɗan Allah ta'ala da ce wani man khafa maqama rabbihi jannatan. Ya ce wa min dunihi ma jannatan. Ya ce suka tafi da ni, sai suka kai cikin wani ɗaki. Ya ce a wannan ɗakin akwai karagu masu laushi. Duk wani abin da ka san abin sha ne irin na marmari a nan duniya, wanda kuɗinka za ka sa, ka je kasuwa ka siyo, ka zo ka adana. Yanzu in ka zo za ka sha, ka san ba ƙauye wanda bai je makaranta ba, shi yake sayo butalin mashrub abin sha ko? Kwal, kwal, kwal ya shanye, don bai tunanin ba, shan nan da yake kuɗin sai ya sha. Waye yi ɗan bariki ɗan boko? Kaga shi in ya sayo ɗan butalin ɗin nasa shi ya ajiye a fridge ko? Shi ya kawo ɗan kofi ya ajiye. Yanzu duk lokacin da za a sha, in aka zo aunawa za a yi, kuma ba za a cika ba, ranki ne za a sa. Tunaninsa shi ne abin ya masa aƙalla kwana 3. Don shi yana tunanin cewar kuɗinsa ne yake sha, in ya shanye a rana ɗaya gobe kuɗi ya marmari shi ya sake sa kuɗi. Ya ce to a aljanna wa'annan ababen shan mare su ne ke gudu a cikin wannan gidan da aljanna. Ya ce shi ga wata mata kwance akan karaga. Ya ce wannan matar ban san yadda zan siffanta maka kamar ta ba, don ba irin ta a duniya ba ba. Ya ce an juma kaɗan sai na dubi dama da hagu, wa'annan mutanen guda biyu sun tafi sun bar ni a cikin wannan ɗakin daga ni sai wannan mata.
Ya ce lokacin da shi ta maza ta kama ni. Sai na tambaye ta nace, ya ke baiwa Allah, wace ce ke? An bar ni daga ni sai ke a cikin ɗaki. Ita ce mun, kwantar da hankalinka, ana zau ni ce matarka ta dawwama. Ba na mutuwa in barka, ba za ka mutu ka bar mu ba, ba zan tsufa in barka ba, ba za ka tsufa ka bar ni ba, kuma ba rabuwa a nan. Ya ce to lokacin da shi na ji sha'awa, lokacin da na ga na ɗauki hannuna kamar zan taɓa ta. Ita ce mun, haba Ustaz, ka mance ne? Ai mafarki ne kake yi. Mafarki ne kake yi. Za ka farka, ka koma duniya, ka ida abin da ya maka saura na ajali. Ya ce to lokacin da ce ka gani kuma ina ce mata, a'a, ka tashi, na uhibbu an arji, ni ba zan koma. Azumin da nake yi, ƙiyamun lailin da nake yi, kai jihadin da na zo don ya samu wannan gidan ne, yanzu na samu sai mu koma, to in ya koma aka ce an fasa. Ya ce ni ba zan koma. A duniya akwai wasu waɗanda su tsawon rai suke so, a ƙirga sauran kwanaki ko shekarun da suka mutu a ba wanda ke so, ni kan bari a nan. Ita ce, kwantar da hankalinka, ban san iya abin da ya maka saura ba, amma ina maka wani albishir, shine cewa duk ranar da za ka dawo, to in Allah ya sa ka ini da azumi a ran nan, ni zan shirya maka buɗe baki a wannan gidan. Ya ce to da shi hankali na ya kwanta, ya ga na yi ajiyar zuci. Kuma shi ne nauyin ka a kai na shi na tashi na zaɓa. Shi ke nan Sa'id ya yi alwala, ya ci gaba da ƙiyamun laili sai yadda ya saba. Safiya ta waye, Malik ya ce suka bi zuwa filin daga. Duk inda Sa'id ya ga duhun kafirai, inda yake tunanin in ya kutsa a can za a masa sara ɗaya ya mutu, nan yake kutsawa. Ya ce ya mutu yaƙi a ran nan, bai samu shahada ba. A lokacin da dare ya yi, yaƙi ya lafa, aka dawo sansani na musulmai, ya ce duk inda ka ga mutum biyu, uku, huɗu sun haɗa kai suna wata hira, to zancen irin zaruntar Sa'id ibn Haris da suke yi. Ya ce ni kuma ina shiru sai in ce ta, ba don mun yi alkawari ne shi ba, da na tona. Da kowa ya yi irin abu ne. Ya ce haka aka yi, ashe duka wannan zancen da ake yi, Sa'id ibn Harith kwana uku da suka mutu saura. Yanzu maraicen wuni na uku, ya wuni yana yaƙi, can zuwa faɗuwar rana, sai ga wata kibiya ta fito daga ɓangaren kafirai, saboda yaƙi ne da Romawa, sai ga kibiya ta fito daga ɓangaren makiya, sai ta samu Sa'id a ƙirji, sai ya faɗi a kan gwiwoyinsa. Kamin yake kwantawa sai ya ɗaga kai ya kalli sama, sai ya karanta ayar da Allah yake cewa, "Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathna al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha, ni'ma ajrul 'amilin." Daga nan alƙawari da ke tsakanin su da shi da ɗan uwansa Malik ibn Hisham, alƙawari ya kare ko bai kare ba? Ya kare. To lokacin ne shi Malik ya ce wa jama'a, kun yi mamakin abin da ya faru? Suka ce eh. Ya ce to ku dawo da hankalin ku nan, ba ku labarin abin da daga farkon sa zuwa ƙarshe. Ya ce ina ganin ana kuka an mutuwa. Ya ce ban taɓa ganin irin yadda musulmai suka yi kukan rashi a ran nan kamar irin mutuwar Sa'id ibn Harith. Yaƙin da muka yi wajen wata ɗaya muna yi, mun rasa yadda za mu yi da kafirai, amma a ran nan Ubangiji da Allah ya ba mu nasara. Ya ce to lokacin da aka zo za a wa Sa'id ibn Harith sallah, sai amirin na ce masa to a shiga gaba amma Sa'id sallah don a yi janazarsa. Ya ce shi amirin namu ya ce min, "Kudu kai za ka yi masa sallah, kai da ka san halin da yake ciki, kai da ka san halin da ya mutu a kai." Ya ce shi muka yi masa sallah muka binne shi. To wannan ita ce aljanna. A cikin wannan aljannar Allah ya ce ‘yan aljanna suna da azwajun mutahharatu, matattaki tsarkakakki, amma Allah bai ambaci aibin ba, bai ce tsarkakakki ne daga aibi iri kaza ba, saboda ne don tsarkin ya ƙunshi kowane ɓangare. Matan aljanna tsarkakakki ne, tsarki irin na ɗabi'u.
Matan aljanna tsarkakakki ne, tsarki irin na halitta. Matan aljanna masu tsarki ne, tsarki irin na harshe. Matan aljanna tsarkakakki ne, tsarki irin na gani. Matan aljanna tsarkakakki ne daga duk wani abin da yake kazanta, ba sa fitsari, ba sa haiba, kai ba sa ma ɗaukar ciki balle su haihu. Don haka a cikin wannan aya malamai suka ce akwai abubuwa guda uku. Akwai al-mubashshir wal mubashshar wal mubashshar bi. A cikin wannan aya da Allah ya ce wa bashirin ladina amanu wa amilu salihati har zuwa ƙarshe, akwai mai albishir da abin da ake albishir da wanda ake ma albishir da kuma abin da ake yin albishirin a kan shi. Al-mubashshir ɗin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da duk wanda ya tsayu a matsayinsa na daga du'at da kuma masu karantarwa, duk wanda ya ɗau wannan aikin na da'awa, irin wannan aikin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yi wa al'umma wa'azi da karantar da su alkhairi da addini, to mai albishir. Sannan wal mubashshar, wa'anda ake ma albishir ɗin su ne muminai masu aikata ayyuka na gari, mana muminai masu aikata ayyuka masu kyau. Sannan al-mubashshar bi, abin da aka yi albishir ɗin da shi ita ce aljanna. Aljannar da Allah ya siffanta da waɗannan siffofi da muka ambata a yanzu, domin babu wata hanya da za a iya samun wannan aljannar dole sai ta hanyar imani da kuma aiki mai kyau. Waɗannan ababen guda biyu su kacal ne hanyar dacewa da samun aljanna: imani da kuma al'amalu salih, aiki mai kyau. In mutum ya kauce wa waɗannan guda biyun, to ba wata hanya kuma da za ta iya ta kai shi zuwa ga wannan abin da aka yi albishir da shi, wato shi ne aljanna. Mafi girma daga cikin bushara da ke samun bayi shine samun imani da Allah, gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu shine aikata aiki mai kyau. Sannan haka na daga cikin mafi girman busharar da za a ba mumini bayan ya aikata aiki mai kyau a duniya, ya yi imani, to in ya zo barin duniya kuma a wajen mutuwarsa, sai mala'iku su masa albishir kuma da aljanna. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة عند موتهم ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Allah ce waɗannan da suka ce rabbuna Allah, ubangijin mu shine Allah, thumma istaqamu, kuma suka tsayu, suka doge, suka dawwama har mutuwa akan wannan, ba su canza ba. Banda albishirkin da Allah ya musu tun suna raye, wani suka zo wajen mutuwa, tatanazzalu alaihim mala'ika, mala'iku za su sassauko a kansu, suna ce musu alla takhafu, kar ku ji tsoron wani duniya, wala tahzanu, kar ku bakin cikin rabuwa da iyali, da ƴaƴa da mata da uwaye, wa abshiru, albishiru, bil janna, da aljanna wadda za mu shiga bayan mutuwa, allati kuntum tu'adun, wadda tun a duniya aka yi muku alƙawari, ay kuntum tubashsharun, tun kuna a raye aljannan nan da ake muku albishir, to abin da ya raba ku da shiganta dama mutuwa. Kuma kar ku damu, za ku bar uwaye, za ku rabu da ƴaƴa, za ku rabu da abokanai, za ku rabu da dangi, to a can ma ba ku kaɗai ba ne. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya, tun a duniya dama muna tare da ku, amma Allah ne ce mu ɓuya, kar ku ga mu. Wa fil akhirah, to a lahira za mu fito kiri-kiri wa abu wa duk da kuke. Kuma wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku yake sha'awa za ku same shi a aljanna.
Walakum fiha ma tad'un, kai duk abin da kuke so kuke roƙi za ku same shi a cikin wannan gidan aljanna. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce sannan kuma hum fiha khalidun, su in sun shiga cikin wannan aljannar, abin da yafi komai daɗi shine in an shiga ba a fita kuma ba a mutuwa. Kaga ni'ima ta duniya ɗayan biyu ne: ko da ranka a fita a cikin ta, ko ka mutu a fito gawanka, ko ba ka ba? Ni'imar duniya duk yadda ta kai ni'ima, ɗaya biyu kan shi ya faru. Inda ranka ba a cire ka a cikin ta, to ka mutu sai a fito gawan ka da kun taɓa ganin mutumin da ya mutu, bayan mutuwan shi aka ce, "Kai, wannan fa ta fara gidan nashi, shi ba ya wahala gina abin shi, da kuɗin shi gina kayan shi"? To a gina masa kabari a ƙarƙashin gadonsa, abin da ya abin da ya fi komai ban tsoro shi ne da Allah zai maka cikawa cikin dare, ba za ka kai sata a kan gadonka ba, sauke ka ƙasa ake. Ko ba ka ba? Sauke ka ƙasa ake. Matarka da take kwana a wannan ɗakin akan wannan gadon tare da kai, ran nan ɗaya biyu ne: ko kai a fitar da kai a kai ka wani waje, ita ta saura a nan, ko kuma a barka nan ita ta canza ɗaki. Kana da motocin hawa na alfarma, amma sai ga an fara tuntuɓar yan uwa da aminan arziki: "Wane, ina motar nan taka da ake kai taki gona? Wannan ba yau ba a aiki da ita, lafiya ne ya faru?" A gawa muka so mu ɗauka. Ba za a ɗauke ka da motar ba. Kaga amma ke Allah ya ce ita aljanna da Allah ya ce a muku albushir da ita, abin da yake komai daɗi shi ne in an shige ta dawwama ake ba a hum fiha khalidun. Sai Allah ya ce:
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
Ubangiji ta'ala ce inna Allah, lallai Allah, la yastahi, baya jin kunya, an yadriba mathalan, ya buga misali, ma kowanne ba'udatan, sauro ne, fama fawqaha, ko abin da ke saman sauro wajen karanci ko wajen girma. Wannan ya zo ne bayan lokacin da mushrikai suka ce, "Ah, menene laifin kuda da gizo-gizo da sunayensu suka zo a cikin Alƙur'ani?" Suna ganin cewa waɗannan halittun sun yi ƙaranci kuma ba su da amfani a ce Allah da kansa ya buga misali da su a cikin Alƙur'ani. Sai Allah ya mayar musu. Bayan can a wata aya ya ce, ai waɗanda kuke kira kuke bauta ma koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaba, har abada ba za su iya halittar kuda ba. Ba kuna ganin ƙarancin sa ba? Kuma kuna ganin rashin dacewa in buga misali da shi? To ku tara allolin ku gaba ɗaya, har abada ba za su iya halittar kuda ba, wala ijtama'u la, ko da kuwa sun tattara akan wannan kudan, za su iya. Kai tsananin rauninsu, da wani kuda zai zo akan ɗaya daga cikinsu Ya sabci wani abu ya ruga da gudu, ba za su iya bin wannan kudan don su kwato wannan abin ba. Ya Allah ya ce, to shi Allah la yastahi, baya jin kunya, ba abun kunya ba ne, ba kasawa ba ne a wajen Allah an yadriba masalan, ya buga misali, misali kuma ma ba'udatan, kowane iri ne, da abin da yake daidai girman sabro ne, fa ma fawqaha, ko kuma abin da yake sama ga sabro, imma a wajen girma ko a wajen karanci. Wannan ba abin kunya ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Bal in Allah ya buga misali da irin, to shi saboda ya ilmantar da bayinsa, ko kuma saboda rahama ga bayin nasa. To abin da yake wajibi ga musulmi mumini shine ya karɓi wannan misalin da Allah ya bayar kuma ya gode wa Allah. Yasa Allah ya ce, to fa ammal ladina amanu, kun ga su waɗanda suka yi imani, wanda Allah ya ce ai ma wancan albishir, su kam fa ya'lamuna, sun san da annahu al-haq, cewa wannan misalin da Allah ya buga gaskiya ne, min rabbihim, daga wajen Ubangiji. To haka suna fahimtar misalan da Allah ke bayarwa, suna tsayawa su yi tunani, su yi tafakkuri cikin me yasa Allah ya buga misali da kaza, menene hikimar Allah a cikin yin haka. Yanzu in suka gano abin da irin wannan misalan da Allah ke bayarwa suka kunsa na hikima da ilimi, sai wannan ya ƙara musu imani. In ma kuma ba su gane komai ba, abin ya wuce fahimtar su, to za su tabbatar da cewar wannan misalin dai gaskiya ne daga wajen Allah, kuma abin da ya kunsa gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. Saboda sun san cewa Allah baya buga wannan misalin haka kawai don wasa, bal ya buga wannan misalin ne saboda wata hikima da kuma ni'ima da Allah zuwa ga bayinsa. Yace wa ammal ladina kafaru, amma waɗanda su kuma suka kafirta, masu mamaki akan me yasa Allah ke buga misali da sauro ko kuda ko gizo-gizo. Allah ya ce fa yaquluna, sai su ce, ma za arada Allah, me Allah yake nufi bi hadha, da wannan masalan a matsayin misali, me Allah yake nufi da wannan? Za ka shi su gitta ma Allah subhanahu wa ta'ala, su kore imani da wannan misalin da Allah ya bayar, to wannan ke shi ya kara musu kafirci akan kafirci. Kamar yadda wannan misalin ya kara ma mu'minai imani akan imani, to haka ne su ma kafirai, sai wannan misalin ya kara musu kafirci akan kafirci. Yasa Allah madaukakin sarki ya ce yudillu bihi kathiran. Da irin waɗannan misalan Allah na batar da mutane da dama, wa yahdi bihi kathira, kuma yana shiryar da mutane da dama ta dalilin irin waɗannan misalan. Ga halin mu'minai nan, ga kuma kafirai, a lokacin da duk Allah ya saukar da wata aya ta Alƙur'ani, da Allah yake cewa, yake wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Ya Allah ce fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Allah ta'ala yake duk lokacin da aka saukar da wata sura ko wata aya daga cikin Alƙur'ani, to daga cikin kafirai akwai man yaqulu, wanda ke tambaya, yace to ku da aka yi wannan karatun a gaban ba tare da kai aka yi har aka kare ne? Ce eh, ni tun farkon nan har aka kare ina nan. Yace to ni dai gaskiya ni ban ga wani abu a zo a gani cikin karatun da aka yi. Wai cikin ku akwai wanda wannan karatun ya ƙara ma wani imani? Zaton yake yi kowa irin sa, saboda shi ne karuwa. Karatun bai taɓa zuciyarsa. Za ka shirya bincika daga cikin jama'a, wai ko akwai wani wanda wannan karatun ya amfana? Ayyukum zadatu hadhihi imana. Sai Allah ya ba shi amsa.
Yace fa ammal ladina amanu, amma kaga waɗanda suka yi imani, wallahi ko da kalma ne in dai daga Alqur'ani ne, daga Allah ne ko daga manzo, ke suka saurare shi, Allah ya ce fa zadatuhum imana, to wannan sura ko wannan ayar ta ƙara musu imani, wa hum yastabshirun, hadda ismi, hadda ismi. Wa amma alladhina fi qulubihim marad, amma waɗanda a cikin zukatansu ke da kwai ciwo. Kuna tuna a karatunmu na baya ko mun ce akwai curuta guda uku da zuciya ta kan kamu da su, kuma ba maganin su a ko'ina shi a cikin Alƙur'ani. Akwai maradu shahawat, maradu shubhat, da kuma maradu nifaq, wanda Ibn Aslam da can baya Allah yake fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada, yake hada maradun fi din wa laysa maradun fi jasad, wa innama huwa shakkun dakhala fi qulubihim fazadahum Allahu rijsan wa shakka. Yace wannan cutar ba cuta ce a cikin gangar jiki ba da za ka iya ka sha magani shi ka warke, cuta ce cikin addini, cuta ce da ke kama zuciya, ko an sha magani ba a warke, shi an yi imani. Cuta ce ta shakku da kwankwanto da rashin yarda da Allah. Allah ya ce waɗanda ke da wannan cutar su kam fazadathum rijsan ila rijsi. Wa'annan ayoyin ko surorin na Alƙur'anin da aka sauka ke su ƙara musu datti da ƙazanta, shine na ƙarin shakku da kwankwanton da suke da shi a da, to shi Allah ya sake ƙara musu wani akan wani, kuma wa matu, har su mutu akan wannan, wa hum kafiruna, suna kafirai ba mu'minai ba. Allah ya tsare. Don haka babu ni'ima mafi girma daga cikin ni'imomi da Allah ke ba bayi wallahi kamar sauƙin ayoyi na Alƙur'ani. Mumini ka zauna ka ji Alƙur'ani ana karantawa, ba ni'imar da ta wuce wannan. Ku dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda alaihi unzila, akan shi aka saukar da wannan Qur'ani, zuwa yake ya zauna ya ce masa sahabinsa Abdullahi ibn Mas'ud ko ya ce masa iqra alayya al-Qur'an, karanta Qur'ani. A baki na kuka ji shi, amma ina so ka karanta shi in ci. Har yayi mamaki ya tambayi Annabi ya ce ya Rasulullah, ya zan yi in karanta maka Alqur'ani alhali kai aka saukar ba shi, mu kanmu a bakin ka muka ji shi. Annabi ya ce eh, ina so na ji shi ne daga bakin wani wanda ba kusa akwai daɗi direba mai cikin babban mota ko sai ya samu wata ƴar ƙaramar motar da wani ke tukawa sai shiga baya ya kwanta, akwai daɗi. Mun gane misali? Eh, direban babban mota yau sai ya shiga ƙaramar mota wani ya tuka, ya Annabi ya ce masa karanta don ina so in ji shi a bakin wani da ya ce ya karanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya zo inda Allah ya cewa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Yace shi ta Annabi daga kuka yana ce masa ya isa haka, ya isa haka, har Annabi ya wasu ayoyi sun amfani shi. To haka masu imani mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam inda suka ji Alqur'ani sai sun faru. Yasa Allah yake fa zadatuhum imanan, ayoyin na ƙara musu imani, wa hum yastabshiruna, kuma suna jin daɗi wajen sauraron Alqur'ani. Sabanin munafiki shi ba lokacin da ake karatun Alqur'ani to shi kaga ya kasa zama wuri ɗaya, ya miƙe kafa ya jaye shi, ya dafa hannun dama ya sake koma akan na hagu, ya juya ya kalli dama, ya juya ya kalli hagu, ka ce mashi ake sawa a bayan shi ana sukansa da shi. In kaga ya daɗe a nan inda ake karatun waɗannan ayoyin, to akwai abin da ya zaunar da shi tilas. Amma in har akwai hanya, akwai majal, to zai fice ya bar wurin. Bisa Allah ya ce fa zadatuhum rijsan ila rijsihim kuma wa matu wa hum kafirun. Allah ya kara mana ni'ima da Alƙur'ani. Amma duk da wannan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce za ka ga mutane wasu su har yanzu suna cikin kwankwanto, suna cikin bata.
Da kuma ƙarin sharri akan sharri, duk da wannan ni'ima da Allah yake ma bayi na saukan Alƙur'ani. Wasu kuma muminai kenan, sai kaga Alƙur'ani ya zame musu ni'ima, Alƙur'ani ya zame musu rahma, Alƙur'ani ya zame musu daɗi, ƙari na alkhairi akan alkhairi da dama Allah ya ba su da imani. Insha Allah madaukakin sarki ya ambaci hikimarsa da adalcinsa wajen batar da wanda ya ga daman batarwa. Ya Allah ta'ala ya ce, wa ma yudillu bihi, ba kowa Allah yake batarwa da ayoyin Alƙur'ani ba, ko ba kowa yake bacewa game da Alƙur'ani ba. Maimakon Ƙur'ani ya zame masa shari'a, sai Ƙur'ani ya zame masa dalilin bata. To ba kowa yake yin wannan ba. Allah ya ce illa al-fasiqina, shi fasiki. Al-fisq shine al-khuruj an ta'a, fita daga yi ma Allah da'a ko kuma fitan wani abu daga wani abu, shi ake ce ma al-fisq. Bisa Larabawa suke cewa fasaqatar raqabatu, wato shine idan kharajat min qashratiha. A danyen, wato ɗan itace in ya fita daga cikin bawansa, sai su ce, wato sai su yi amfani da wannan kalima. Yasa wa alfasiqi su ne waɗanda suka fita, suka zare daga cikin yi ma Allah da'a da kuma yi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Su waye waɗannan fasika? Ya Allah ce alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqi. Munafiqai su ne fasikai. Shi kuma fasikanci kala biyu ne. Akwai fasikanci mai fitar da mutum addini, shi ne fasikancin da yake da alaƙa da zuciya, fasikancin da ke taɓa imani, wanda yake taɓa tauhidin mutum. Shi ne irin wannan fasikancin da Allah ya ambata cikin wannan aya da muka karanta a yanzu. Sannan akwai nau'in fasikanci wanda baya fitar da mai shi daga cikin addini, baya fitar da mai shi daga cikin musulunci, amma yana mayar da shi babban fajiri. Shi ne wanda a cikin Suratul Hujurat ko Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ce ya ku waɗanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun, in fasiki ya zo muku bi naba'in, nan ana nufin magulmaci shine fasiki a kun ga aikin gulma ne ya mayar da shi fasiki, amma wannan fasikancin babban sabo ne, amma bai sa ya fita daga cikin musulunci. Su kuma waɗancan munafikan da Allah ya kira fasikai saboda sun fita daga yi ma Allah da'a, fasikancin su ya taɓa imanin su. Wannan fasikancin yana fitar da mai shi daga cikin shi ne mutum ya karyata musulunci ko ya karyata wani abu daga cikin musulunci, ko ya karyata Alƙur'ani, ko ya karyata wani sashi ko wani hukunci daga cikin Alƙur'ani. Wannan zai fada a cikin fasikancin da zai raba shi da ba addinin gaba ɗaya. Allah ya an tusibu qauman bi jahalati. Duk in fasiki ya zo muku da labari, wane ya ce kaza kanka, ko wane na cewa kaza kanka, Allah ya ka bincika. Don kar ka je ka farma wanda aka zo aka kawo maka jita jitar a kan shi, sai daga baya zai bayyana maka ashe ba hakan ba ne, kuma shi ka koma da na sani ba. Yasa wani daga cikin magabata da wani ya zo ya same shi ya ce mishi ai inna fulanan shatamak, ai wani ba ya aiki ke zagin ka. Kasan akwai mutanen da su inda Allah ya musu wurin cin su da shan su shine wajen gulma. Eh, kullum suna, in ma ba su da motsa, to aljihun su kullum cike da gulma. Suna yawo suna ganin ina za su tsallaka a saya. Yanzu suka zo su wajen da gida, to sai su duba a cikin kayan da ke gare su ina abin da yake daidai da shi, ya ɗauko labarin da ke daidai da shi a bashi. Ya karɓi sallama shi aiki. Lokacin da ya gaya masa wannan cewa ai inna fulanan shatamak, kuma kuma ce aha, ashe to bari in je in same shi. Sai ya ce mishi Amma wajada shaytanu baridan ghayra. To kai kuma shaytan ya rasa ɗan aike shi kai. Eh, da wani ya zage ni, sai shaytan ya rasa ɗan aikin da zai ɗauko wannan zagin da kamun sai kai. Ya ji kunya ko bai kunya? Wani ma haka shi ma da wani ya zo ya gaya masa ce ai wani yana zagin ka, wani ya ce kaza kanka, wani ya ce kaza kanka, sai ce kash, wani Allah wadanka. Ya ce an halbe ni da kibiya ba a same ni ba, ta faɗi a ƙasa, kai kuma shi ka ɗauko ta ka taɓa mun ita a zuciya. To haka mumin yake. Duk wanda ya kama kan labari akan wani, Allah ya ce fasiki, ka tsaya ka bi idan kar ka yi barna daga baya ka koma da nasa. To irin wannan fasikancin malamai suka ce baya fitar da mai shi daga cikin musulunci, amma dai yana zaman sa fasiki bai sabon Allah. Wayannan fasikan ya Allah ya siffar su, ya ce alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqi, su ne waɗanda suke walwale alkawarin Allah min ba'di mithaqihi, bayan sun riga sun kulla wannan alkawarin da Allah, to sai su zo su saba, sai su walwale wannan alkawarin su saba, ko alkawarin da ke tsakaninsu da su da Allah, ko alkawarin da ke tsakaninsu da bayin Allah. Domin malamai suka ce wannan aya ta ƙunshi kowane irin alkawari, ko alkawarin da ke tsakanin bayi da ubangijinsu, ko alkawarin da ke tsakaninsu da su da bayi halittun Allah, to suna walwale, suna sabawa. Sannan wa yaqta'una ma amara Allah bihi, kuma shi su yanke su katse abin da Allah ya yi umarni da shi an yi sala asadar. Wannan ma amara Allah bihi an yusala yana kunsan abubuwa da dama. Daga cikin abubuwan da Allah ya umarce mu da musadar, na farko akwai imani. Allah ya umarce mu da musadar da imani tsakanin mu da shi. Kuma Allah ya umarce mu da mutsayu da ubudiyya, bauta da tsarkake wannan bautar ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya umarce mu da musadar da biyayyar mu da imanin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar nuna ƙauna a gare shi da girmama shi da kuma tsayuwa da kiyaye haƙƙoƙinsa. Haka Allah ya umarce mu da sadarwa tsakaninmu da mu da mahaifanmu da ‘yan uwanmu makusanta da abokanai da sauran halittu. Har ma a cikin ayar da malaman tafsiri ke kira ayatul huququl ashra, Allah ya ce wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum. In ka ƙirga za ka ga nan jinsin kalan mutane guda uku ne waɗanda Allah ya ce ka kiyaye haƙƙi tsakanin ka da kai da su, tun daga haƙƙin Allah har zuwa haƙƙin abin da ka mallaka. To duka waɗannan Allah ya umarce mu da musadar da haƙƙi tsakanin mu da su. To su waɗannan fasikan sai Allah ya ce wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Waɗannan ababen da Allah ya yi umarni a sadar, sai su yanke duka ko su yanke sashe daga ciki. Ya Allah ya ce ulaika, waɗannan humul khasirun, su ne waɗanda suka yi hasara a nan duniya kuma suka yi hasara a lahira. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓe hasara gare su su kaɗai, domin hasara suka yi ta ko'ina, hasara suka yi ta kowace fuska. Sun yi hasara a duniya, sun yi hasara kuma a lahira. Ba su da wani ɓangare ko wani nau'i na riba da suka ci a cikin wannan fasikancin nasu da suke. Domin duk wani aiki kyakkyawa da bawa zai aikata, to sharaɗin wannan aikin ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah shi ne imani. Ko duk aikin da za ka yi wanda aiki ne mai kyau kuma kana so Allah ya karɓa, to sharaɗin wannan aikin ya zama mai kyau shi ne al'iman, shi ne imani da Allah subhanahu wa ta'ala.
Don haka duk wanda ba ya da imani, to babu zancen aiki maka shi, ba maganan aiki ga wanda ba ya da imani. Haka daga cikin hasaran da suka yi, akwai hasara na kafirci. Shine sun kafirce da Allah subhanahu wa ta'ala, sun kafirce da ayoyin Allah, sun kafirce da manzan Allah ko da manzannin Allah. Haka malamai suka ce wannan hasaran da suka yi ya iya zamo kafirci, kuma ya iya zamo hasara ne na saƙon Allah. Mutum zai iya yin hasara ta hanyar faɗawa a cikin kafirci, kuma zai iya bai faɗa kafircin ba, yana nan musulmansa, amma kuma shi ne hasara, shi ne ta dalilin sakaci da ya yi a kan wani abu wanda yake mustahabbi ne, ya kamata ya yi wannan abin amma shi ne yi ba. To da bai yi ba, zai rasa ladan ko ba zai rasa ba? Zai rasa ladan. To in ya rasa ladan, ya yi hasara ko bai yi hasara ba? Malamai suka ce irin wannan hasara tana shiga cikin faɗan Allah da yake cewa: "Wal asri innal insana lafi khusr." Lallai ɗan adam yana cikin hasara. Nan wannan hasara ta ƙunshi dukkan makhlukai da baki ɗaya, sai dai wanda ya siffanta da waɗannan siffai guda uku da Allah ya ce: "Illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Ko sai wanda ya siffanta da waɗannan siffofi guda huɗu: illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka masu kyau, sannan wa tawasaw bil haqqi, suka wa juna wasici da gaskiya, wa tawasaw bis sabri, kuma suka yi wa juna wasici da haƙuri. To haka kana musulmi za ka iya yin hasara, shine ta hanyar wani aikin da Allah ya baka daman kai. Kana da daman ka yi wannan aikin don ka samu lada, amma sai ka yi sakaci, wannan aikin ya kubce ba tare da ka yi shi ba. To kana musulmin ka, amma ka yi hasara, saboda ka rasa ladan da ya kamata ka samu inda ka yi wannan aiki. To sai Allah ya yi mamaki, ya tambayi su waɗannan kafiran, wai me yasa su ba a cikin kafirci, yaya aka yi ma suka kafirta? Sai Allah ya ce:
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Kaifa takfuruna billah, kaifa, ta yaya ma za ku kafirce da Allah? Wannan istifham ne amma bi ma'anar ta'ajjub, tambaya ne amma da ma'ana na nuna mamaki. Wai ta yaya za a yi ma ku kafirta da Allah, ya ku fasikai ko ya ku kafirai? Kun manta asalinku? Kun manta ta yaya Allah ya yi ku? Wa kuntum amwatan, talla ku matacci ne, ma'ana babu babu. Lokacin ɗan adam yana ɗigon mani, matacce ne shi kuraye, matacce ne, gudun sama ake yi, kyamar sama ake yi. Bari ganin ka zan ɗan adam, baban ka yana kama kai ne, wallahi lokacin kana mani wanke kai ke tafi gurin. Da ka zama mutum ne ka burge shi, amma da kana mani wallahi wanke kai. Amma da Allah yake son ku da ni'ima, kuna matattu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala fa ahyaakum, sai ya rayar da ku. Da ya rayar da ku, ya ba ku hankali, ya ba ku gani, ya ba ku ji, ya shiryar da ku, ya aiko muku manzanni, ya sauka muku da littafi saboda ku yi imani kuma ku samu aljanna bayan. To thumma yumitukum, bayan wannan rayar wanda Allah ya muku a cikin cikunan mahaifanku, kuka zo duniya a raye, kuka girma, kuka rayu, to kuma shi Allah ya sa muku ajali. Da wannan ajalin naku ya cika, kuma shi Allah ya sake kashe ku a yayin da istikmali ajali, a inda ajalin ku ke cika, ku cinye iya kwanaki da Allah ya muku a duniya, shi ke shi ku koma ga Ubangiji. In ku koma ga Ubangijin ku, yanzu shi ya saka muku a cikin kaburburan ku. Sannan thumma yuhyikum, sannan ya sake ya rayar da ku ai bayan mutuwa.
Rayarwa wannan ta bayan mutuwa kenan, bayan an binne ku. Thumma ilayhi turja'un, sannan a ƙarshe gobe kiyama zuwa gare shi za a mayar da ku don ya saka muku sakamako cikakke game da abin da kuka aikata na alkhairi ko kuma na sharri. To in har lallai a ƙarƙashin tasarrufin Allah kuke, a ƙarƙashin tadbirin Allah maɗaukakin sarki kuke, kai kuna ƙarƙashin umarnin Allah na addini da kuma umarnin Allah na sakayya, yadda Allah ya ga dama haka zai yi da ku. Ashe ba abin da ya fi cancanta gare ku ku yi imani ne ba kafirci ba? Haka ne, abin da ya fi cancanta shi ne ku yi imani, ba ku kafirta ba. To me yasa kuka kafirta? Ya aka yi aka tsince ku a cikin kafirci? Wannan shi ne tambayar da Allah ya. Akwai jahilci da wautar da ya wuce wannan? Ka zo a wuri sai ka bar abin da ka zo saboda shi, ka shagalta da wani abin da ba shi ya kawo ka ba, kuma har lokacin da ya kare a nan. Shi ne a can ƙasa Allah ya ce, akwai ranar da za ku yi da na sani. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib. Duk mutumin da ya yi sakaci, lokacin sai tafi a banza, bai amfana da shi cikin abin da ya zo duniya saboda shi ba. To a lokacin da ajalin sai ya kare da Allah ya ce thumma yumitu, sannan Allah shi ya kashe ku. To in mala'ikan mutuwa ya zo karɓar rai, Allah ya ce nan da shi ka ji mutum ya ce, rabbi, ya ubangiji na, laula akharta, ina ma da ka ce ma mala'ikan mutuwan ne ya koma, ka ƙara jinkirta min. Kamar tambayar shi aka yi, a jinkirta maka kwana nawa kake so? Kai da kai shekaru 50, 60, 40 a duniya, kuma kana neman a jinkirta maka yanzu? Sai ce Allah, ba da yawa nake so ba, da yawa nake so, ina so a jinkirta mun ne ila ajalin qarib. Malamai suka ce in ka jero lokuta daga shekara, in ka gangaro she ne she wata, daga wata she ne she sati, daga sati she ne she wuni, daga wuni she ne she awa, daga awa she ne she minti ko? To ƙasa ga minti she ne second, to ƙasan second she ne. To abinda mutum zai yi buri a ƙara masa lokacin mutuwa. To in an ƙara maka wannan kesin abin da bai kai ma second ba, me za ka iya yi a cikin shi? Ce a wallahi da yawa ne Allah, a cikin ya ƙara min. Fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Malamai suka ce faɗan abin da zai yi a cikin lokacin ma ya fi lokacin yawa. Da Allah ya ce masa walan yu'akhkhir Allah, har abada Allah da zai jinkirta wa rayuwa ba, idan jaa ajaluha, in ajalin ke yi. Bayan wannan, thumma ilayhi turja'un, sannan zuwa ga Allah za a mayar da ku domin sakayya. Shi Allah ya ce
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Ubangiji ta'ala ya ce huwa alladhi, Allah shi ne wanda khalaqa lakum, ya halitta muku, ma fil ardi jami'a, duk abin da ke cikin ƙasa, jami'an yake gaba ɗaya. Wannan aya malamai suka ce dalili ne cewa ala anna al-asla fil ashiya al-ibaha wa tahara. Asali a cikin dukkan abubuwan da Allah ya halitta shine halacci da kuma tsarki. Kamar misali muka ɗauki dukiya ko kuɗi. Me yasa a cikin Alƙur'ani Allah ya kira kuɗi alkhair ko? Yace wa innahu bi hubbil khair lashadid. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين. Kaga asalin dukiya shine al-ibaha wa tahara, amma tasarrufin dan adam da ita dukiyar shi yake canza mata asali daga halal shi da kuma haram.
To da Allah yake cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi, ai asalin duk abin da ke cikin ƙasa da Allah ya halicce shi, ya halicce shi ne don ku amfana da shi. To a ƙarƙashin wannan malamai suka ce, she duk abin da ke zama cutarwa shi kuma sai ya zama haram. Tunda Allah ya ce ya halitta muku duk abin da ke cikin ƙasa don ku amfana. Kenan wanda bai amfani ku shi dai ya cutar da ku, shi ko ya zama haramun. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-samaa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya daidaita ila sama'i, zuwa ga sama. Wannan istawa, malamai suka ce yana ɗaukan ma'anoni da dama. Akwai inda istawa ma'ana in aka biyo bayansa da ala, kamar summastawa ala al'arsh, ko kuma da Allah yake cewa ar-rahmanu ala al'arshi istawa, ko ya ɗaukaka. Akwai inda yake ɗaukan ma'anan ya nufata. Akwai inda kuma in ya zo da ila maimakon ala, to yanzu shi ya zamo wato zuwa ga kenan. Sai ar-rahmanu ala al-arshi istawa, suratul Taha, da kuma litastawu ala zuhurihi, da kuma inda Allah ya ce thumma stawa ila samai. To kun ga duka waɗannan ma'anoni daban-daban ne, kowanne ma'anarsa daban. Kurakuran da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسائر عباداتنا. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واجعلنا شاكرين.